Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Nesa dai ta zo kusa, sai dai 'yan Najeriya ma kamar sun fi 'yan Nijar ɗin farin ciki. Za a dai buɗe iyakar ƙasar ta Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar, wanda dai aka rufe ta tun lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Muhammadu Buhari. Haka zalika kuma a lokacin da aka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar aka ƙara ƙarfafa a rufe ta da kuma datsewa Nijar ɗin wutar lantarki, wanda dai kuma an mai da wutar lantarkin saura kuma buɗe iyakar. Haka kuma zalika dai masu sauraro, za dai ku ƙara jin manufar ECOWAS ta dalilan da ya sa ta janye takunkumai da ta kakkaɓa wa Nijar, Mali da Burkina Faso da kuma Guinea. Haka zalika kuma za dai ku jin shin menene makomar tata da dare har yanzu dai sai dai ku da ECOWAS ɗin ta bayyana kan cewa bata ji daga Nijar da Mali da Burkina Faso ba akan yaya batun dawowarsu cikin ƙungiyar. Amma dai masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna dai da 'yar tambaya: shin masu sauraro, kuna farin cikin da a buɗe bodar Nijar da Najeriya, ko kuma a'a kuna so bodar ta ci gaba da zama a rufe? Shin kuma masu sauraro, shin kuna goyon bayan Nijar, Mali da Burkina Faso da su dawo cikin ƙungiyar ECOWAS, ko kuma a'a kuna so kawai su ci gaba da zaman su tunda sun riga da sun fice? Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ana dai sa ran za a buɗe bodar ƙasar ta Nijar da kuma Najeriya, da kuma wanda aka rufe tun bayan juyin mulki da aka yi a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda kuma dai bodar Najeriya an kulle ta ne dai tun a lokacin tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya Muhammadu Buhari domin kawo ƙarshen matsalar taɓarɓarewar tsaro da kuma yunƙuri da ake shigo da makamai. Amma kuma duk da rufe tan da aka yi, ta'addanci ma ƙara ƙaruwa a ƙasar ta Najeriya. Hukumar yaƙi da fasakauri ta Najeriya, Kwastam, ta ce tana jiran ta samu umarni daga gwamnatin Najeriya kafin ta buɗe iyakar ƙasar da makwabciyarta ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wannan dai shine karo na farko a hukumance da hukumar kwastam ta fito ta bayyana haka, duk da kiranye-kiranye da jama'a ke ta yi kan a buɗe bodar Nijar da Najeriya, domin al'umma fa sun kafu, kuma kazalika kwakwalwarsu ta bushe, hantarsu ta kaɗa, sannan cikinsu ya kyamure saboda halin kunci da ake ciki yayin da 'yan Najeriya suke fama da yunwa. Hukumar ta ce nan ba da wani lokaci mai tsawo ba ne take sa ran za a buɗe iyakar ƙasar ta Nijar da kuma Najeriya. Ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS ko CEDEAO, ta bayyana ɗage takunkumai da ta ɗora wa Nijar, lamarin da ya kai ga rufe bakin iyakokin ƙasashen ƙungiyar da Nijar na tsawon watanni. Tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Yulin shekara ta 2023, Najeriya ta rufe iyakokinta da Nijar, lamarin da ya haifar da ƙaruwar matsin rayuwa ga 'yan Najeriya da kuma Nijar ɗin. A halin yanzu akwai ɗaruruwan motocin dakon kaya ɗauke da kayan abinci da na masarufi da aka hana wa shiga Najeriya. 'Yan kasuwar Najeriya sun yi maraba da umarnin cire takunkumai da ƙungiyar ECOWAS ta yi, sai dai kawo yanzu ba su samu shigo da kayan ba saboda ci gaba da kasancewar bakin iyakakin a rufe. Amma kuma hukumar kwastam ɗin ta bayyana akan cewa nan ba da jimawa ba, domin a halin da ake ciki dai zaman jiran umarni kacal suke jira, domin sun riga sun gama shirin buɗe bodar. Wannan kenan. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS na fama da ƙalubalen da bata taɓa fuskanta ba tun kafuwarta shekaru 50 baya a ƙoƙarinta na warware matsalolin da cire takunkumai kan wasu mambobinta, amma akwai sauran rina a kaba. Sama da mako guda bayan da ƙungiyar ECOWAS ta ƙasashen yammacin Afirka ta ɗaga takunkuman da ta kakkaɓa wa Nijar da Mali da Guinea da kuma Burkina Faso, rahotannin sun nuna cewa ba abin da ya sauya a zahiri, musamman dangane da jigilar mutane da kaya a iyakakin ƙasashen. A baya ECOWAS ta saka takunkuman tattalin arzikin kan Nijar da Mali da Guinea da kuma Burkina Faso a ƙoƙarin matsin lamba kan ƙasashen da su dawo turbar dimokuraɗiyya bayan juyin mulki da ya faru a ƙasashen. Takunkumai ya haɗa da rufe asusun jagororin juyin mulki da rufe iyakokin ƙasa da na sama da kuma katse wutar lantarki ga Nijar daga makwabciyarta ƙasar ta Najeriya. Bayan da cece kuce da ake daɗe ana yi, ƙungiyar ta ɗage takunkumai kan Nijar da Mali da Guinea a ranar 24 ga watan Fabrairu, amma bata ce komai ba kan Burkina Faso. Wannan na zuwa ne lokacin da ECOWAS ke ƙara matsin lamba kan jagororin juyin mulkin ƙasashen, waɗanda dukansu suka sanar da ficewarsu daga ƙungiyar, idan banda Guinea ce kacal take cikin ƙungiyar har yanzu. An yi fatan ɗage takunkumai zai rage tayar da jijiyar wuya a yankin da kuma matsin tattalin arziki, amma har yanzu iyakokin Nijar da Najeriya da kuma ta Nijar da Benin suna a rufe. Shugaban hukumar ECOWAS, Umar Aliyu Toure, Ya yi imanin cewa za a magance matsalolin da ke hana sake buɗe iyakokin nan ba da daɗewa ba, kamar yadda ƙungiyar ta sanar da janye takunkuman. Toure ya faɗa wa gidan jaridar mu a ranar Asabar wajen taron Antalya Diplomacy Forum cewa idan iyakokin suka ci gaba da zama rufe, to batu ne na gudanarwa kawai. Kamar yadda kuka sani, bayan an cire takunkuman ana iya ɗaukar lokaci kafin aiwatarwa, amma an riga da an ɗauki matakin na buɗe iyakokin ƙasashen mambobin ECOWAS da Nijar. Jami'in na ECOWAS ya ce, ina ganin kawai batu ne na gudanarwa wanda za a shawo kansa ba da jimawa ba. Shugaban juyin mulki a Mali, Nijar, Guinea ba su ba da wata sanarwa ba tun bayan ɗage takunkumai na ECOWAS, amma a baya sun yi ta kokawa kan cewa matakin bai musu adalci ba kuma yana cutar da al'ummarsu. Toure ya bayyana cewa takunkuman dama an saka shi ne da manufa, haka ma ɗagewar musamman a Nijar an yi ne saboda dalilan jin ƙai, tunda dama takunkuman an yi saka shi ne da wata manufa, kuma kazalika yanzu kuma an ɗage takunkuman ne saboda jin ƙan al'umma sakamakon yadda azumi ke karatowa da kuma yadda al'ummar Nijar ke ci gaba da ƙara shiga cikin wani hali. Toure ya ƙara da cewa kamar yadda aka sani muna lokacin azumin Kirista ga kuma Ramadan ya karato, don haka muka ga dacewa ɗage takunkuman don tabbatar da tsarinsa kan mutane bai wuce kima ba. Ƙungiyar ta yammacin Afirka ta sha fama da ƙalubale iri-iri a shekarun baya-bayan nan, waɗanda suka haɗa da yaɗuwar juyin mulkin soji tun shekara ta 2020. Shugaban Najeriya wanda shine jagoran ECOWAS, Bola Ahmed Tinubu, a yanzu ya faɗa a taron koli na ƙungiyar a Abuja a makon jiya cewa dole mu sake nazari kan dabarunmu a tabbatar da aiki da tsarin mulki a ƙasashen mambobinmu. Shugaban Bola Tinubu ya nemi ƙasashen da ke ƙungiyar su daina ɗaukan matakin da ke nuna tamkar ƙungiyar abokiyar adawarsu ce. Ana ta baba kan ƙarfin ECOWAS da kuma makwabtanta bayan da uku daga ƙasashenta da sojoji ke jagoranta, wato Mali da Burkina Faso da Nijar, suka sanar da ficewarsu a tare bayan sun zargi ƙungiyar da rashin adalci da rashin nuna tausayi. Sai dai shugaban hukumar ya ce ƙungiyar ta cimma nasarori da dama tun bayan kafa ta shekara ta 1975, inda ya bayyana tsarin a yankin na zirga-zirgar mutane ba tare da biza ba, wanda ya ce shine tsari na farko a nahiyar Afirka. Ya kamata hakan a matsayin babbar nasara kasancewar mazauna a yankin ECOWAS suna zirga-zirga ba tare da buƙatar biza ba, wanda hakan ne ke haɓaka haɗin kai a fagen tattalin arziki da zamantakewa. Ya ce ƙalubalen da ke damun ƙungiyar kamar ECOWAS da ma dole a same su. Ya faɗa cewa na imani cewa ƙarfin kowace irin ƙungiya ba yana ga rashin matsaloli ba ne, amma yana ƙarfinta wajen warware matsalolin. ECOWAS ta yi barazanar amfani da ƙarfin soji don warware juyin mulki da aka yi a watan Yulin shekara ta 2023 a Nijar, wanda ya kawo Janar Abdurrahman Tchiani kan mulki. Ta sha alwashin dawo da shugaba da aka hamɓarar, wato Muhammadu Bazoum, kan kujerarsa. Wannan ya janyo makwabtan Nijar da ke ƙarƙashin mulkin soji, Mali da Burkina Faso, sun kawo wa Nijar ɗauki, inda suka sanar da kafa wata rundunar tsaro don kare junansu. Bayan watanni ana sa'insa, ECOWAS ta janye batun amfani da ƙarfin soji ta kuma zaɓi tattaunawa da sojojin. Sai dai Toure ya ƙara yin kira ga mambobin ECOWAS da ke da ƙorafi kan cewa su rungumi damar da ƙungiyar ta ba su na tattaunawa, wadda ya bayyana a matsayin hanya mafi kyau don warware matsaloli. A ra'ayin babban jami'in ECOWAS, yin aiki tare zai taimaka wa mambobin ƙungiyar su 15 wajen shawo kan matsalolin bai ɗaya da ke damunsu, kamar na tattalin arziki da rashin tsaro a yankin Sahel. Akwai gungun masu ɗauke da makamai da suka haɗa da Daesh da Boko Haram suna ci gaba da aiwatar da ta'addanci a ƙasashen kamar Najeriya da Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, wanda hakan ke haifar da asarar dubban rayuka da rasa muhalli. Ya ce rashin tsaro shine babban ƙalubalenmu a yammacin Afirka. Ya bayyana cewa ta'addanci shi ke kawo rashin tsaro, sauyin gwamnati ba bisa tsarin mulki ba suke haifar da rashin tsaro da masu aikata manyan laifuka. ECOWAS tana duba dabarunta na tsaro don ba da damar iya samar da hanyoyin warware matsalolin na cikin gida, a cewar Toure. A ɓangaren wannan shiri, ECOWAS tana buƙatar mambobinta su ba ta ƙara mata ƙarfi don ta yi amfani da sojoji wajen daƙile matsalolin tsaro da kuma samar da kuɗaɗen ayyukanta na tsaro a cikin gida. Sai dai kuma wannan ba yana nufin ƙungiyar ba ta buƙatar tallafi daga ƙawayenta na waje ba. A fadar jami'in, Umar Toure ya ƙara da cewa muna so mu tabbatar da cewa ayyukanmu na tsaro da zaman lafiya da kanmu muke samar da kuɗin yinsu kafin a ce mun dogara kan wasu. Yayin da dalilan sauyin yanayi a duniya ke rura wutar rashin tsaro da wahalhalun tattalin arziki, ECOWAS ta nemi ƙasashen duniya da ke fitar da iskar Da ke lahanta muhalli su ƙara ƙaimi wajen zuba kuɗi don magance matsalar. A ta bakin Tory, a yanzu ba a ganin adalci a harkar sauyin yanayi, duk da cewa matsalolin suna ƙara